كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa musulmai, yau muna daren 30 ko daren 1, daren 30 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 24 ga watan Nuwambar, aka ce wai miladiya 2022. Wannan shi ne darasinmu na takwas a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A wannan darasi na takwas, idan ba a manta, za mu tashi babu wudu, babin da yake bayani game da arwalla. Arwalla tana ɗaya daga cikin ababen da suke sharuɗa ne na sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya ita ke tabbatar da farillancin arwalla alqur'ani mai girma. Aka hadisai masu tarin yawa, daga ciki akwai hadisi Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah bai karɓar sallan ɗayan ku a duk lokacin da arwallar shi ta karye, to sai in yayi sabuwar arwalla. Wannan sai nuna cewa arwalla sharaɗi ce daga cikin sharuɗa na sallah. Sallah ba za ta inganta ba sai da ita. Malam sai ka hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam Abu Huraira, wanda bayani ya gabata a kan shi, Allah ya kara mishi yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana ga riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: laula an ashukka ala ummati, ba dan kada in tsananta ba akan al'ummata, inji Annabi alaihi salatu wassalam, la amartuhum bisiwaki, da na musu umarni da yin asuwaki, ma'a kulli wudu'in, a wajen kowace arwalla, tare da kowace arwalla. Akhrajahu Malik, al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi, shi ya rawaito wannan hadisi, wa Ahmad, da al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, da kuma An-Nasa'i, da al-Imam An-Nasa'i, wa sahahu Ibn Khuzaima, Malik ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi. Malik ce wa zakarahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ta'liqan, arataye. Yawa, haka malaman zauri ke fassarawa, ta'liqan, an rataye hadisin kenan. Me ya rataye? Me ma'anar ta'liqi, an rataye hadisi? Shi ne mutum ya rawaito hadisi ya cire malamin shi, ko dai malamin nashi shi kadai ya cire, ko ya ci gaba da cire shi har zuwa ga sahabi ya tsaya, ko ya ci gaba da cire shi har zuwa ga wanda yake riwayar da gare shi. Wannan shi ake ce ma hadisi mu'allaq. An fahimta? Amma wannan hadisi din asalin shi hadisi ne sahihi, duk da Bukhari ya kawo shi mu'allaq. Wannan hadisi akwai ababe da yawa ciki. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ba dan karin tsananta ba akan al'ummata. Nan wace al'umma yake nufi? Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam iri biyu ce. Akwai ummatu da'awa. Idan aka ce ummatu da'awa, shine al'ummar da Allah ya aiko Annabi zuwa gare ta sallallahu alaihi wasallam, dukkan su gaba ɗaya, musulmansu da kahiransu, aljannunsu da mutanensu, dukkan su ta ɓangaren Allah ya aiko Annabi zuwa gare su, dukkan su al'ummar Annabi ce. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kina wannan dukkan su al'ummar Annabi ce. To amma kuma cikin al'ummar akwai al'ummar da ake ce ma ummatul ijaba. Ummatul ijaba shine cikin al'ummar wanda suka karɓi kira, suka yadda da manzanci Annabi alaihi salatu wassalam, to waɗannan su ne ummatul ijaba, kuma su ne 'yan halak ɗin al'umma ne, saboda su suka yadda da annabin, ba su bijire ma saƙon shi ba.
To nan Annabi alaihi salatu wassalam, al'ummar da yake nuhi nan al'ummar ta karɓi kiran shi. Saboda wanda ba su yi imani da shi ba, kaga babu zancen su ce za su yi arwalla ko a yi zancen sallah ko sauransu, don ba su yi imani ba. Sannan a wannan hadisi Annabi yana umarni ne da asuwaki alaihi salatu wassalam. To menene asuwaki? Malaman musulunci sun tabbatar da cewa yin asuwaki da icce yayi shine al-afdal, shine yi. Amma ko abin da ba icce ba, in kai asuwaki da shi, in dai yana tsabtace bakinka, manuwar da ake so a isa gare ta ta yin asuwakin, shi abin da kai aiki da shi yana yi, to shi ma ana kiran shi asuwaki, kamar yadda Imam Nawawi rahimahullah yake faɗa. Da haka ana iya yin asuwaki da ɗan yatsa, mutum ya murza bakin shi, ya tsabtace, ya wanke da ɗan yatsan shi, wannan ana kiran shi asuwaki. Shi yasa mutanen da in sun zo wajen kurkura baki cikin arwalla suke sanya ɗan yatsa su murza, asuwaki suka yi, ba madmada. An fahimci wannan? Haka ana yin asuwaki da tsumma, mutum ya samu wani ragga mai kyau, tsumma mai kyau, ya tsabtace bakin shi, ana yi. Ko kuma da gawai, duk da mun yi waɗansu suna cewa yin asuwaki da gawai haramun ne. To wannan dai ba a karatu na musulunci suka samai ba, a kitabun ra'asi ne wannan. Dan kayan aiki da gawai baya da wani laifi. Ko brush na wannan makilin na wannan zamanin da ake, wanda yake da kunwa, wannan duk yana shiga a babi na asuwaki. Haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu yin asuwaki ba wajibi ba ne. Me yasa muka ce yin asuwaki ba wajibi ba ne? Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak, ba dan tsoron in tsananta ma al'ummata ba, to da na musu umurni, umurni na wajibi kenan. Kenan tunda bai yi umurni na wajibi ba, na dole, na tilas, saboda gudun kada ya zamanto tsanani akan al'umma, kenan yin shi asuwaki din mustahabbi ne. Wannan yana daga cikin hadisan da malamai ke kawo hujja da shi akan ka'idodi da yawa na malaman fiqhu ko ka'idodi da yawa na malaman usulul fiqh. Daga ciki malamai sukan ce wannan hadisi hujja ne da ke nuna cewa al'amru al-mutlaq yufidu al-wujub, umurni sake wanda ba a kayyade ba na Annabi alaihi salatu wassalam to wajibi ne, sai mun samu dalilin da ya ɗauke shi daga wajabci zuwa ga mustahabbanci ko halacci. An fahimta? Sannan malamai na kawo hujja da wannan hadisi ga ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, tsanani yakan jawo sauƙi. Saboda ya ce duk arwalla in za ka yi sai ka yi asuwaki, duk arwalla, duk arwalla, wala Allah akalla za ka yi arwalla so biyar ga yini, ko wala Allah akalla so huɗu, to wannan zai iya tsanani gare ka, ko wala Allah so uku zai iya tsanani gare ka, to wannan sai yasa ba a farillanta shi ba a kanka. Kenan kaga al-mashaqqatu tajlibu at-taysir da waɗansu qawaid ɗin da wannan hadisi yake nuni zuwa gare su. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa akwai wuraren da bayan shi asuwaki mustahabbi ne, akwai wuraren da mustahabbancin ya yi ƙarfi. Daga ciki akwai wurin arwalla, daga ciki akwai wurin sallah, kamar yadda ya zo a riwayar Bukhari da Muslim cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, a wajen kowace sallah. Shi yasa Zaid ibn Khalid al-Juhani daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan zo masallaci yana da asuwakin shi rataye ga kunnen shi. Da ya zo kayan yi sallah sai ya huddo ya asuwaki, sannan sai ya yi sallah. Kenan wajen yin sallah yana daga cikin wuraren da me ake yin asuwaki. Haka lokacin da mutum ya shiga gida, kana zuwa gidanka yawa sai ka yi asuwaki. An tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce mata Annabi alaihi salatu wasallam in ya shigo gida me aiki na farko da yake? Ta ce asuwaki, saboda bai so ya aji wani iska, iyalin shi bai son su ji wani iska da gare shi wanda baya da daɗi. An fahimci wannan? Haka yana daga cikin wuraren da ake son yin asuwaki, sunna shi na da ƙarfi. In ka tashi da dare za ka yi ƙiyamun laili ko za ka karanta Ƙur'ani ko kuma za ka yi waɗansu ababen da suka tayar da kai, bincike da sauransu. Shi ma ya zo a Bukhari da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam cewa idan ya tashi da dare Ya shusu fahu bisiwak, yana tsaftace bakin shi da asuwaki. Saboda mai lokacin da za ka yi sallar dare, wannan lokaci ne wanda ka yi kwana, miyan bakinka sun canza, iskan bakinka ya canza, kana buƙatar ka tsaftace saboda za ka gana da Allah. Fa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah gana yake da Allah. Haka yana daga cikin wuraren da yin asuwaki sunna ce mai ƙarfi, lokacin da ka zo karatun Qur'ani, lokacin da ka zo karatun Qur'ani, saboda a duk kamar yadda ya zo a hadisi, in kana karatun Qur'ani mala'iku sukan matso ka har su zo kusan bakinka. To kaga idan ya zama to bakinka yana da iskan da bai da daɗi, zaka cutar da mala'iku. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da ka'ida, yake cewa duk abin da yake cutar da ɗan adam to yana cutar da mala'ika. Haka wannan wurin ma yana daga cikin wuraren da asuwaki yake da ƙarfi sosai. Haka yana daga cikin wuraren da asuwaki yake da sunna shi take da ƙarfi sosai, duk lokacin da ka tashi daga kwana, kwanan rana ne ko kwanan dare ne ko ma yaushe ne, saboda galibi lokacin iskan bakin mutum yakan sake, ko lokacin da ka jima kana shuru, wani lokaci mutum ya jima baya magana yana shuru, to iskan bakin shi zai iya canzawa. Haka yana daga cikin wuraren da ake shar'anta yin asuwaki, duk lokacin da ka gama cin abinci ana shar'anta yin asuwaki. Saboda me? A lokacin ba maki akwai abinci ko sauran abubuwa da ke laƙewa ga bakin mutum. To wannan kaga yana nuna cewa musulunci addini ne na tsafta. Shi yasa ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa as-siwaku mardatun lirrahman wa matharatun lil fami. Shi asuwaki yakan jawo maka yardar Allah, wato Allah yana son asuwaki. Shi yasa sunna ta ƙarshe da Annabi a duniya sallallahu alaihi wasallam, wadda bayan ta ya rasu, shine asuwaki. Abu na ƙarshe da yi a babin sunnoni shi da asuwaki. Da haka Allah yana son asuwaki. Sannan kuma mataharatul lil fam, yana tsabtace baki. Akwai wanda yana magana ba ka yi tsaya kusan shi saboda baya kulawa. Cikin jama'a ne ko mutum tsakaninka da iyalinka, yadda mutum bai so ya ji matar shi bakinta na wari, tana ɗori, to shi ma bai kamata haka ba. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ba da ka'ida, yake cewa yadda yake son matar shi ta yi mishi ado, shi ma haka yake so ya mata ado. To kaga mu kuma yanzu juye maza na yanzu sai dai illa man rahima rabbuka, ba mu ado sai in za mu hita. Yawa mutum zai ci kwalliya, ya karkata hula, ya sa tuha masu kyau, zai je daurin aure ko zai je biro ko zai je kasuwa ko zai je taro. Yana dawowa sai ya cire rigar ya rataye, sai ya ɗauko barka da shi da dawowa daga haji irin wanda ake baka ɗin nan, sai ga ya saka, ita ce ta zaman gida, da ita yake kwana, da ita yake zama a gida, da ita yake sallah. Ka duba in muna da audience da shugaban kasa ko wani minista ko wani me, za ka sai ka kura da ka, ko ba haka ne ba? Amma audience da Allah, sallah, sai ga mutum da wandon da ya kwana da rigar da ya kwana su ya zo kansu da wani dan guntun wando ma, wani lokaci in ya zauna yana tahiya ga gwiwar shi ma ta hito, wai an zo gana ne da Allah. Amma in za a je wajen ɗaura aure sai ya ƙure a daka. Alhali Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Lokacin da zaka zo kai sallah kai kulliya, wannan shine ka'idar da shari'a ta bayar. To amma galibin mu ba haka muke ba. To su ma mata akwai inda su ma ba su aron sai za su yi ta. Shi yasa da ɗanta ya ga ta ci kwalliya sai ya fara kuka, ya san uwar shi za ta yi ta, ya san wannan ba na uban shi ba ne, wannan ado ya san babu bai kai mai ba. Da haka zai fara shereke, ya fara kuka, a homa ɗan su ɗan lallashi. Ko ga da ya ga ta gama ado sai ga yarinya ta ɗauko zanen goyo tana biye da uwar, saboda ta san sai in za a likita ko sai in za, musamman ma'aikata, in za ta je ma'aikata ga ta yi ado ta yi kwalliya saboda ba ta so ta zo service arena ta. Amma mijin bai cika, bai da wannan matsayin. Akwai wanda na taɓa musu nasiha kan wata ce, malam, matsalar su ba sa sayan kayan. Ni zan ɗauko albashi, in na ɗauko ko bekil ɗina ko kuma salar ɗina, a ciki zan sayi kenan, tun da aikin ya bani kuɗin, in za a lura aiki sai in sa kaya. Ka yi wata filo ko wata filosofi. Na ce to in yi miki keta, ya ce to ya hana aikin fa sai ya kaka kuma. Wanda gaskiya ba uzuri ba ne ga namiji dan matar kana aiki ka ce ba kai mata kaya, ba uzuri ba ne. Shari'a asali kai ta dora ma duk ɗawainiyar matar ka tana kanka. Yawwa, in tana da kuɗinta ko wuta take banka musu nata ne, ba ta shahe ka ba.
Babu wani a ce ina kuɗin romaji, ya ce to ke aikin banza kike yi. Babu maka ta kare, ce to me yau wani aikin da ke haka suke yi. Akwai wanda muka je yake cewa wai daɗin ka da auren mace ma'aikaciya, ya ce sai ta ɗauko albashi. Ya ce in ta soma buhun ta yana cikin gida ba sai ga wata kura ta tashi. Ya ce to kuran nan take bige shi. To kaga namiji da ya koma lisahin albashin mace ya lalace, ko ya bashi zane ya daura, ya zan dan daudu. Namiji bai dogaro ga cewa matar shi tana aiki ko tana sana'a ta ciyar da kanta. An fahimta? Yawwa. Amma ita kuma matar a babin kyautata, tunda ya bata dama tana aiki, ita kuma a babin kyautata akwai abubuwan da ya kamata a ce ta yi, amma kyautata ce ba wajibi ba ne. Kyautatawa ce ba wajibi ba ne. Da haka musan wannan. Sai dai malamai sukan ce kuma ya halatta su yi yarjejeniya da mijin kahin ta fara aiki. Misali, ni da mijinki ina ciyar da ke, ina shayar da ke, ina miki komai, ban buƙatar ki aiki. Ta ce a to ina dai so a bar ni in yi aikin nan. Sai ka ce to nawa zaki biya wata? Tunda ai yanzu ni ne ogan, a ƙarƙashi na kike. In kika hita gidana, gidana ne zaki bari. Ba mamaki in dawo baki abinci ba, ba mamaki akwai kula da ya kamata a yi min ba zan same ta ba, ba mamaki ƴaƴanki suna da buƙatar ba su same ki ba. Kin ga zaki ci lokacin mu. To nawa zaki biya? In kika ɗauko albashi a kasa biyu, 50-50. Ya halatta ku yi wannan yarjejeniyar. An fahimta? To kaga in ta ɗaukan makanta wannan, dole ne ta cika wannan sharadi. In ta ce a'a, in dai za a bar ni in yi kawai, in ba za a bar ni ba kuma to shi kuma sai ce to na kiya, an hana gaba ɗaya. Duk wannan tana iya yiwuwa. Abinda dai nake so in ce a dunkule, namiji bai kamata ka dogara ga albashin matarka ba. Wallahi faɗuwa ce. Ni dai a rayuwa da muke yanzu ba abin da nake ganin ka faɗi warwas kamar a ce gidanka ka kasa ɗaukar nauyin shi. A ce matarka ke makanta tuha ko ita ke sayan shinkafa, wani ma kuɗin haya ma matar ke biya. To miye ma'anar kai miji? Kai kwanciya ɗaya ka iya? Shi ne ma'anar zaman ka namiji kenan? Allah dan naka ya lalace. Wannan hadisi ne yana daga cikin ababen da yake karantar da mu a babin aswaki. Akwai wasu masalan da ba wannan ba, amma mu takaita da su lura da yanayin lokaci. An Humran, an karɓo daga Humran rahimahullah, anna Uthman ibn Affan. Humran yana ɗaya daga cikin mawali waɗanda asalin shi bawa ne, Uthman ibn Affan ya ainihin ‘yantar da shi, wanda Khalid ibn al-Walid ya samo shi a wani yaƙi. Kun sai da aka je aka yi jihadi, ya aka ci galaba kan waɗanda aka ci galaba kan su ɗin nan, wanda aka kamo za su zamanto bayi. To shine da aka samo Humran, sai Khalid ya baiwa Uthman ibn Affan shi, shi kuma Uthman ibn Affan sai ya ‘yantar da shi, ya hidda shi daga ƙangin bauta. To Humran ɗin ne yake cewa Uthman ibn Affan da'a bi wudu'in, ya ce a kawo mishi abun arwalla. In aka ce alwudu aka samu wawun fatha, shine ruwan da ake arwallar da su. Alwudu din kuma ita ce arwallar da kanta, wanda muka ce a larabci akwai irin waɗannan kalmomin da yawa: at-tahur, at-tuhur, as-sa'ud, as-su'ud, as-sa'ur, as-su'ur, al-wudu, al-wudu, wa hakaza. To da Usman ya ce a kame ruwan arwalla, fa ghasala kaffayhi thalatha marrat. Abu na farko sai wanke tahin hannayen shi thalatha marratin, su uku. Summa bayan wannan tamadmada, ya kurkura baki, wastan shaka, ya shaƙa ruwa, wastan thara, ya haci. Shi ma wannan ne so uku, kamar yadda ya zuwa don riwayoyi. Kenan wannan so uku ɗin yadda ake yin ta shine, in ka ɗebo ruwan a cikin tahin hannunka, ruwan nan da ka ɗebo a tahin hannunka za ka raba su ne gida biyu. Na farko ka saba bakinka ka kurkura ka zubda, amma ya zamanto ka rago sauran a tahin hannunka. In ka kurkura bakinka ka zubda, wanda suka rage a tahin hannunka sai ka shaƙa da su, sai ka sa hannunka na hagu kamar yadda yake a riwayar Imamun Nasa'i, sai ka hace. To wannan kayi so ɗaya kenan. Sai ka ƙara ɗebowa so biyu, ka kurkura baki ka zubda, sannan sai ka shaƙa da wanda suka rage, sai ka sa hannunka na hagu ka hace, kayi na biyu kenan. To haka kuma za ka yi na uku. Za ku ga zai zo muna a gaba cewa wannan da mutane suke na rabawa tsakanin Kurkur baki da shaƙa ruwa kuskure ne. Hadisin da ya zo da shi bai inganta ba, cewa ka ɗebo ruwa ka kurkura baki so ɗaya ka zubda, ka sake ɗebo ka kurkura baki so biyu ka zubda, ka ɗebo ka kurkura baki so uku ka zubda, sannan ka ɗebo ka shaƙa so ɗaya ka ya ce, ka shaƙa so biyu ka ɗebo ka ya ce, ka ƙara sa so uku ka shaƙa ka ya ce. Kaga in ka haɗa ɗiba shidda ka yi, ka yi ma baki uku, ka yi ma hanci uku, annabi kuma biyu, in ka haɗa biyu, uku ga hanci, uku ga baki, in ka haɗa shidda kenan, annabi kuma uku ne yake, sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma wannan shi ne mafi yawan musulmai ke, kuma shi ne kuskura. An fahimci wannan? Yawwa. To akwai siffa ta uku. Siffa ta uku shine so guda ne zaka ɗibi ruwa a cikin tayin hannunka, amma ka saka baki ka kurkure ka zubda ka shaƙa ka ya ce, ka saka baki ka kurkura ka zubda ka shaƙa ka ya ce, har so uku da ɗiba guda. Wanda wannan ba kowa ke iya yin shi ba, amma ya tabbata a sunna annabi alaihi salatu wassalam yana yi. Kenan nau'ukan kurkura baki iri uku ne, biyu sun inganta, ɗayan bai inganta ba. An gane wannan? Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, sannan annabi ya wanke huskar shi so uku. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, sannan Uthman ya wanke huskar shi so uku. Wanke huska so uku. Huska tana da tsawo kuma tana da faɗi. Tsawon huska yana fara ne al'adance daga inda gashi yake hitowa, inda gashi kake fara hitowa al'adance ga goshi. Ko da nan ɗin baka da gashi, ko da sanko gare ka, inda dai gashi yake saba hito ma kowa al'adance, nan ne farkon tsawon zuwa ƙasan haɓaka, tsawon kenan. Faɗi kuma daga wannan kunne har wannan kunne, wato duk abin da yake tsakanin kunnuwan guda biyu za ka wanke. Za ka ga akwai wanda in ya zo wankewa, yadda yake wanke ido yake wankewa, shi ne sai ga iyakacin nan mutum yake wanke. An ka kalli nan kusan kunnen shi, ɓangaren dama da hagu, wajen kundukushi, za ka ga cewa mai bai wanke ba. In kai haka kuma arwallarka ba zai ba. Arwalla kuma in ba ta yi, in kai sallah ma ba ta yi ba. Sai kai shekaru kana arwalla, ka yi shekaru ba ka sallah ba ka sani ba. Sai ka zo kiyama kana tsammana cewa na cikin masallata, sai a ce kai kuma haka ba kai sallah ba. To kaga akwai matsala kenan. Shi yasa addini na sai da karatu. Ba a koyan addini da na ga ana yi kawai ka taso gidanku ana sallah, kai ma hope ka tashi kana sallah, sai ka je ka koya. Yanzu ka taso duk gidanku yan boko ne, wannan ya sai ce kawai shi kenan a ce a wani tunda duk gidanku daga masu licence sai masu master sai profesoshi sai doktorori, kawai an kira ka an baka licence. Ana yin haka? Ba sai ka je ka yi boko. To haka addini, kasantuwar babanka ya yi karatu ko mamanka ta yi karatu ko gidanku da su, duk bai isar ka. Dole kai ma sai ka yi a matsayinka na musulmi. Thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan Uthman ya wanke hannun shi na dama, ila al-mirfaqi, zuwa gwiwar hannu, zuwa sukurwar hannu, thalatha marratin, su uku. Wannan ma mutane da yawa suna kuskure ana. Idan suka zo wanke hannu, za a ga sun fara ne daga wuyan hannu. Tunda abin da mutum yake lisahi, ai da na fara arwalla na wanke tahin hannu. To kene yanzu in ya zo wanke hannu sai ya wanke daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, bai wanke wannan ba, tahin hannu. To in baka sake wanke tahin hannu ba, hawar ka bar farilla. In kai sallah haka baka da sallah. Kenan in zaka wanke hannunka, daga yan yatsun kake harowa, ka wanke har ka zo ga gwiwar, gwiwar kuma ka shigar da ita. An fahimci wannan? In kai arwalla, da za a ce a farkon arwallar baka wanke tahin hannu ba, za ta hima sauƙi sama da a ce bayan ka wanke huska da ka zo wanke hannu ka fara daga wuyan hannu. An fahimta? Saboda wannan ko shakku babu farilla ne. Wancan kuma wanki na kuɗin ba farilla ba, sunna ce, kuma malamai su ce mustahabbi ne. An fahimci wannan? To shine Usman sai wanke hannun shi har zuwa gwiwar hannun shi, wato ya shigar da ita. Ila nan ma'anar ta ma'a, tare da gwiwar hannu, salasa marratin, su uku. Thumma yusra, sannan ya wanke hannun shi na hagu, misla zalika, kwatankwacin irin haka. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makan shi. Shafa makai, hadisai za su zo gaba da za su yi mana bayani asali yadda ake shafa kai. Za ka haɗa hannayenka guda biyu ne, ka shafa kanka gaba ɗaya, ka tahi da hannayenka har ƙasar ƙeyar kanka, sannan ka dawo da su. Kuma ana shahi ɗin ne so ɗaya. Wannan su ne ruwayoyin da suka tabbata.
Duk riwayar da ke nuna ana shahi sama da su ɗaya bata inganta ba, kamar yadda Ibn Qayyim ya wannan bayani. Kenan shafa kai su ɗaya ake, ba a yi su biyu ko. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan Uthman ya wanke kafar shi ta dama, ila al-ka'bayn, zuwa ijiyar kafa, wato tare da ijiyar kafa ya wanke su, salasa marratin, har su uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke kafar shi ta hagu, misla zalika, kwatankwacin yadda ya makawar shi ta dama. Thumma qala, sannan sai Usman yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah alaihi salatu wassalam, tawadda'a nahwa wudu'i hadha, yayi arwalla irin wannan arwallatta. Kenan kaga bayan ya gwadi yadda ake, sai ga tushen inda ya samu ta, shine daga Annabi alaihi salatu wassalam. To akwai cikon hadisin a ciki. Usman sai yake cewa Annabi ya ce duk wanda ya irin wannan arwallar alaihi salatu wassalam, sannan mutum ya yi sallar raka'a biyu, a cikin rako'in nan ba kai hira da ranka ba, to Allah zai gafarta ma zunubanka da suka gabata. Yawa ka zo kai kabbara, ba abin da ka tuno da shi sai abin da ya shafi sallar raka'a biyu. To kana ce assalamu alaikum, to zunubanka sun tafi. To kaga sabanin
Malam, shi muzugan ba an bar shi ko?
Mi kenan?
Shi muzugan wannan an bar shi ko?
Kunne za mu zo a kan shi insha Allah, za mu zo a kan shi. Kenan kun ga nan wannan hadisi yana kwadaitar da musulmi cewa in ka zo sallah ka tattara hankalinka wuri ɗaya. Amma ka zo ka yi kabbara, kana cikin masallaci amma ka yi balaguro, ka je Alger ko ka je Libi, ko wani ma yana Ingila, wani ma yana Amerika. An fahimta? Yawa, musamman in ka zo, kayan ka zo masallaci, ka ƙoƙari duk abin da zai sha maka, zai ɗauke hankalinka ko za ka yi ƙoƙari ka gama da shi. Shi yasa aka ce idan kana jin bawali, fitsari, ko da za ka rasa jam'i, ka je ka yi shi da kwana, saboda kare ɗaukar maka da hankali. Kana jin bayan gari, kar ka ce ka matse, ka je ka yi shi. An ka abinci, kana jin yunwa, kar ka ce a bari in je in ci, in yi sallah in dawo. A tsaya ka ci abinci, saboda ba a son ya ɗauke maka hankali. An fahimci wannan? To wannan a hadisin kun ga ya kawo cewa nan ya wanke so uku uku. To yana da cikin abin da ya kamata musulmi ya sani, arwalla wankin nan na farko in dai ya game gaba, to farilla ta ƙare kenan. Da wanki na biyu da wanki na uku, waɗannan mustahabbai ne. In ka zo kai arwalla ka wanke huskar ka so ɗaya, ya zamanto ko ina ya samu ruwa, to farillar ta sauka. Ka zo wanke hannu, ka wanke hannu ko ina ya samu ruwa, farillar ta sauka. To da wanki na biyu da na uku sun zamanto babi na mustahabbi. Amma idan ka wanke huskar misali wanki ɗaya, sai ya zamanto akwai inda bai samu ba, to na biyu ɗin ma yanzu farilla ne, saboda farillar ba ta gama cika ba. An fahimta? Yawwa. Sannan a wajen ƙafa kun ga ya ce so uku ko? To wajen ƙafa yadda ake wanke so uku shine ruwa ake zuba so uku. Ka zuba ruwa so ɗaya ka wanke, ka zuba ruwa so biyu ka wanke, ka zuba so uku ka wanka. Wannan sai a ce ka wanke ƙafarka so uku. Da haka kuma a babin adadin arwalla, kana iya kai arwalla so ɗaya ɗaya, ko ina ka wanke so guda guda. Kana iya kai so biyu biyu, kana iya kai so uku uku, kana iya ka wanke waɗansu wurare biyu biyu, waɗansu wurare uku uku. Duka ya zo a hadisai kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad. Akwai hadisai kuma a Bukhari, Muslim da sauran kutubus sunna wanda suke tabbatar da yin haka. Sannan a wannan hadisi kun ga ba zancen kunnuwa ba, zancen kai kawai akai. Saboda me? Muna da ka'ida, al-udhunani min ar-ra'si, su kunnuwa tare da kai suke. Shi yasa ko a Qur'ani da Allah ya ce a shafa kai, bai zancen kunnuwa ba. A wannan hadisi da aka ce Usman ya shafa kai, bai zancen kunnuwa ba. Saboda me? Kunnuwa hukuncin su hukuncin kai ne. Idan ka ɗebo ruwa ka shafa kai ka maido, sauran ɗanyin nan da ya rage shi za ka samu kunnuwa. Cewa in ka shafa ma kai ka maido, ka ɗibi sabin ruwa wanda ake ce mata tajdidul ma'i, sabonta ruwa, ka samu kunne ruwa na daban, wannan bai inganta ba. Malam zai kawo muku hadisi a nan cewa wannan bai tabbata ba a sunna. Malam ya ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ittifaqin rawaito shi. Wa ana Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallama, game da bayanin siffar yadda annabi yake sallah sallallahu alaihi, yadda yake arwalla sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, ya ce, wa masaha bi ra'sihi wahidatan, annabi ya shafa makan shi so ɗaya alaihi salatu wassalam. Malati akhrajahu Abu Dawud, al-imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa akhrajahu at-Tirmidhi, al-imam Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa an-Nasa'i, da al-imam an-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib, bi isnadin sahihin, da isnadi wanda ya inganta. Yace bal qala at-Tirmidhi, ya ce kai bar ma zancen isnadin ya inganta, Tirmidhi ma yana cewa innahu asahhu shay'in fil babi, wannan hadisi shine mafi ingancin hadisi a wannan babi. Wani babi kenan? Babin arwalla ko babin shahar kai? Babin shahar kai. Mun yi bayanin wannan musalol hadith, ikhtisar ulumul hadith, cewa in suka ce asahhu shay'in fil bab shine mafi ingancin abin da ya zo a babi. Kenan in ka ɗauko hadisan da suke magana kan shahar kai, so nawa za a shafawa, mafi ingancin hadisi shine mai wannan hadisin da ya nuna so ɗaya ake shafa, ba a shafawa so biyu. Sannan kai ba a wanke shi, don wani in ka gadda ke murza ya je ya dawo, kai ka san wanki ne ake, to kai ba a ce ka wanke shi ba, shafawa ne kake yi. Wani Abdullahi bin Zaid ibn Asim radiyallahu anhuma, an karɓo daga sahabi annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi dan Zaid dan Asim, fi sifati wudu'i, game da bayanin siffar arwalla da yadda annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Sahabbai shahararru wanda ake kira Abdullahi ibn Zaid, akalla akwai mutum biyu. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, shine wannan. In ka zo babin arwalla kaji an ce ana Abdullahi ibn Zaid, to shine Ibn Asim, saboda shi ya yi fice, ya shahara da riwayar hadisan arwalla. An fahimci wannan? Shi kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, shi kuma ya shahara da riwayar hadisan kiran sallah. Asuli ma shi ne ya fara ganin kiran sallah a mafarki. Kun san bayan annabi alaihi salatu wasallam ya yi hijira, aka zo aka tattauna ana saboda ana sallar jami'i, ya za a yi musulmai su taru a masallaci su yi sallar jami'i? Wanda suka ce a samu ƙaho a busa, wanda suka ce ai kaza ai kaza, kowa ya ba da ra'ayin shi, aka watse ba a samu natija ba. Shi ne Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi ya shi kwanta ya mahulki, sai ga cikin mulki an zo an ce mishi in kuna so ku tara jama'a ku kiran sallah, ku ce Allahu akbar Allahu akbar, aka gaya mai kiran sallah. To Umar bin Khattab shi ma sai irin wannan mulkin. Da haka Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbi da ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin, sai ga Umar ya ce wallahi kwatankwacin irin wannan nima na gani. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbi, ya ce to gaya ma Bilal abin da ka gani. Shine sai karanta ma Bilal ga da sai ce to Bilal je kai kira, saboda Bilal ya yi shi ƙarhin sauti da muryar sauti. An fahimta? Kaga wannan ita ce tarbiyyar Annabi alaihi salatu wasalam. Wancan ya gano mulkin, amma da aka zo nomination din ba shi aka yi nomi ba, saboda a harkar ladanci ana son mai sauti, ana son mai murya. Kai ka gano mulki, an tabbatar da mulkinka, to shi ke da aikinka ya ƙare. Kai kuma kai ka iya kiran sallah, kai ke da murya, to shi ke da kai kuma kai. Annabi kullum cikin aiki cancanta yake duba, ba wai waye dan fartin mu ba, waye dan dangin mu, waye dan kabilan mu, suwa su kai muna yaƙin zaɓe da sauransu. Wannan siyasar ita kace kace da ƙasashen demokrasi wallahi sharri ce. Duk wanda kaje yana kuwar wallahi baka san sharrin demokrasi. Saboda in dai kana so ƙasa ta ki ci gaba, to gama da demokrasi. Ba abin da ke lalata ƙasa kamar demokrasi. Saboda demokrasi ta kowane irin shirme. Yanzu ho mutum za ka yi bata mai da rai, wai shi ka bata ma rai, wai ya ji zahi sai ya sa ya fartanka, wai shi yana da dogon hannu, sai ce da Allah ga sunan warewa ne yana yi mai kutulla shi tiliya. To ba kutulla shi lahira ku huta, ya malka hudda shi duniyar tunda ya bata ma da rai. Wannan shirme ne, shi ke hana al'ummar musulmai ci gaba, kuma akwai shi da yawa cikin al'umma. Bai kilguwa da ka bata mutum da rai sai ce wallahi zan sa a ɗage ka. Har kuri mutum yake da shi. To in ka ɗage shi nan daga garin da yake, lahira ce ka kai shi? In an zo lahira, in zai kai shi aljanna, ce wa mala'ika ya furtan shi jahannama, sannan za mu sani kana da abun cewa. Wannan shirme ne, lalata al'umma ne, da ya kurajen ma'aikaci yake.
Allah ta'ala al-musta'an. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما في صفة الوضوء، yana bayanin sifar alwalar Annabi alaihi salatu wassalam. Qala Abdullah ibn Zaid yake cewa, annahu qala, Abdullah ibn Zaid yake cewa, wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, Annabi ya shafa ma kanshi lokacin da yake arwalla. To sai ya ba da sifa, ya ce fa aqbala bi yadayhi, sai ya huskanto da hannayen shi, wa adbara, kuma ya dawo da su. To menene aqbala da adbara? Ya ga ce al-iqbal shine mai huskanta, to sai wasu suka ce daga baya za ka hawo kenan. Aqbala bi yadayhi, ya zo da su gaba kenan, wa adbara, ya maida baya. Haka da suka fahimci wannan. Amma akwai wata riwaya wadda idan muka manta mun karanta ta karatun Umda, ya ce bada'a bi muqaddami ra'si. Wannan riwaya take fassara cewa ya fara da gaban goshin shi ne. Kenan me ma'anar aqbala wa adbara? Ya fara a gaban goshin shi, ya jawo hannu ya baya, sannan ya dawo da su. Wannan ita ce fassara ta daidai. Yadda ka saba na haka ne za ka yi. Shi ne ka faro daga inda gashin ka yake wara gaban goshinka, ka ja kai baya har ƙasar ƙeyar kanka, sannan ka maido. Kuma wannan ya nuna me? Ana shafar kai da hannaye guda biyu. An fahimci wannan? Saboda ana son ka game shafar kan gaba ɗaya. Duk da malamai bayan sun yi ittifaki cewa shafar kai wajibi ne, sai suka yi saɓani gwargwadon mi ya kamata ka shafa. An fahimta? To wannan akwai tattauna tsakanin malamai. Abinda as-sahiyyar magana ce mazhabar Imam Malik. Imam Malik yake cewa kai gaba ɗayan shi ake shahewa. Shi yasa kuke ganin ko a littafin fiqh Malikiya sai a ce wa mas'u jami'ar ras, a shahe kai gaba ɗaya. Gini kan wannan hadisin da ya nuna hannaye biyu Annabi ya sa ya shafa ya dawo da su. An fahimta? Ya ce wa fi lafzin lahuma, a wani lafazi da Bukhari da Muslim suka rawaito. Yau gashi nan ma ya kawo. Ya ce ba da bi muqaddami rasihi, Annabi ya fara da gaban kanshi ne. Muqaddamun ra'as shine gaban goshinka, inda gashi yake fara tsirowa a al'adance. Kenan idan naka gashi ya saba ma al'ada, ba aiki da shi. Akwai wanda za ka gashi shi ya sabko kamar ya taɓo girar shi, ha, to ba za a ce daga kusan girar zai fara. Akwai wanda kuma yana da sanko tsakiyar kai gashin shi yake, to ba za a ce me tsakiyar kai zai sha, sai ya fara daga inda al'adance gashi yake hitowa. Dan asali ba dole ne ba ne zaman to ma gashin zaka sha na tana iya yiwa kayi aski. An fahimta? Tana yiwa kayi aski babu gashi. An fahimci wannan? Yawa kenan inda ya kamata mutum ya fara kenan. Thumma dhahaba bihi ma, ya tahi da hannayen shi guda biyu, ila qafahu, har zuwa kasan ƙeyar kan shi. Thumma raddahuma, sannan ya dawo da hannayen shi guda biyu, ila al-makani alladhi bada'a minhu, zuwa ga wurin da ya fara da shi. Kenan wannan hadisi na Abdullahi ibn Zaid ibn Asim shi ya ƙara tabbatar da cewa ga yadda ake shafar kai. Wa ana Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara mishi yarda su da mahaifin shi, da shi da baban shi duka sahabbai ne. Abdullahi ibn Amr shine sahabin da Abu Hurairah yake cewa shi kadai ne yake tsammanin ya yi shi yawan riwayar hadisai, saboda shi rubutawa yake, Abu Hurairah kuma har da kawai yake. Sannan kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, Abdullahi ibn Amr, malaman tarihi sukan ce su da baban shi shekarun da ke tsakanin su ba su shekara 12 ba. A kaga shi ana mai yaro arme kenan ko? Arma ko ya kace? Ana mai yaro arme ko? A shirya yi mawa kenan. Yawa. Kun san wannan lokaci ya danganci da yanayi, kamar yadda muka yi bayani a kwanan baya, wani lokaci arme ya danganci da yanayin jikin mutum. Ita yarinya, malamai ba su saɓanin cewa ana iya ma yarinya aure, amma inda maganar take shine ba a bari a yi jima'i da ita sai ta kai. Mu fahimci feminista ɗin da ke mutane kuwa su fahimci mene dokar musulunci ta kwana kayan kuwara kuwa. Aure daban, jima'i daban. Ana iya yarinya ce karama shekarar ta 7, ubanta ya ga cewa ya aurar da ita shine maslaha, sai ya ɗaura mata aure da shekara 7. Ba wanda zai ce ya aikata haramun musulunci. Amma ba za a bai wa mijinta damar ya tare da ita ba, ya yi mu'amalar kwanciya sai ƙarfinta ya kai. Yanzu akwai kuma wannan ya danganci kwanciya da mace, Ya danganci da yanayin jikinta da yanayin wurin da take rayuwa. Yanzu akwai wuraren da in kaga ɗan shekara 15, in ka zo wani wurin ko ɗan shekara 25 bai girman shi. An fahimta? Wani lokaci ya danganci daga ƙabilu. Yanzu ko a nan, kamar da muka yi a kwanan baya, a nan garin ma ka ɗauki ƙabilu, Hausawa da akwai Hillani, Buzaye, Larabawa, jajaye da sauransu, yanayin girman 'ya'yanmu ba guda ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu shi kenan suka ce dukkansu sai sun yi 18 su yi aure. Yo wata in ta yi 18 ɗin, in aka baka ita ba za ka karɓe ta ba, ta tsuwa lokacin. An fahimci wannan? Kenan waɗannan duka ana la'akari da su a babin aure. To Abdullahi ibn Amr yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam, an rawaito daga gare shi fi sifatul wudu, game da siffar arwallar Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi yake cewa, annahu qala, yake cewa, masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, Annabi ya shawo kai shi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wa adkhala isba'aihi, sai Annabi ya sanya 'yan yatsun shi guda biyu, as-sabbahataini, wanda yake tasbihi da su, manuni, wannan manuni ya ko dan yatsan da ake kashedi da shi, su Annabi biyu din Annabi ya sa a kunnen shi. Wa masaha bi ibhamaihi, sai ya shafa da manyan yatsun shi, zahira udunaihi, wajen kunnen shi. Kenan da manyan zaka shafa wajen, waɗannan kuma 'yan yatsu wanda kake kashedi ko nuni da su ko kake ishara da su cikin tahiya kake motsawa, su kuma cikin huduwar kunna ake sa su. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa Ibn Khuzaimah, da al-Imam Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga kwana, falyastanthir thalathan, ya shaƙa ruwa ya ya ce so uku. Kaga ba a kawo shaƙa ruwa ɗin ba, aka cire shi, amma da aka ce falyastanthir, ka san akwai abin da aka shaƙa tunda aka ce a ya ce, wato ka shaƙa ruwa ka ya ce thalathan su uku. Fa inna shaytana, dan shi shaydan, yabitu, yana kwana, ala khayshumihi, akan huduwar hancin mutum, wato bakin hancin mutum biyu, ko kan karan hancin mutum. Wannan hadisin abin da yake nuna, a wata riwaya da Imamun Nasa'i ya rawaito, an nuna shaƙar ruwan ko so biyu ko kuma so uku za ka yi. Kenan wannan riwaya ta nuna kana da takhyir, kana da zaɓi, ko ka shaƙa so biyu ko ka shaƙa so uku. To inda malamai suka ƙara tattaunawa shine, shin wannan shaƙa ruwan a ya ce so uku a cikin arwalla ne ko hukunci ne daban? An fahimci wannan? Kun ga nan da yake cewa idan staiqadha ahadukum min nawmihi, daga kwana, ba lalle ba ne duk bayan kwana ka tashi zaman to zaka yi arwalla. Akwai lokacin da zaka yi kwana ka tashi, ba lokacin sallah ba ne balle a ce ka yi arwalla. An fahimci wannan? Kamar yanzu wanda ya sallar asuba ya kwanta, idan ya tashi, ai naumu aka ce, naumu kuma ya shahi kwanan dare, ya shahi na rana, ya shahi na yamma. To idan ka kwanta bayan la'asar ka tashi, kaga babu arwalla ne kafin magariba. An fahimta? To kaga wannan sai nuna cewa mai zahirin hadisin, kamar yadda malamai suke gai, zahirin hadisin ya nuna cewa mai ba dole ba ne sai cikin arwalla. Wannan karantarwa ce, in ka tashi tun da sahe ko kuma in ka tashi daga kwana, ka shaƙa ruwa ka ya ce har sau uku, saboda shaidan mugu ne, yakan shiga cikin hancinka ya ta sheƙa kwanan shi ma koyi abin da yake so. An fahimci wannan? To yanzu kaga wannan karatu in ba wajen Annabi, ina za ka same shi? Ha? Akwai wurare da yawa da Annabi ya nuna shedan yakan kusanci dan adam. Misali, lokacin da kake yin hamma, sai Annabi yake cewa idan ɗayan ku yana hamma ya ruya baki, sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna shaytana yadkhulu fihi, shaytan yana shiga bakinka. Kaga saboda me? Saboda haka kace ka ruhi. Ha? Sannan a babin hamma ruhewa kawai aka ce kai. Akwai wasu abubuwa da zaka shi mutane suke, wani ya yi la haula wala quwwata, wani ya ce ashhadu ko a'udhu bil, duk ba wanda ya ce kai. Abin da ya zo a hadisance, Annabi ce ya ka ruhe bakinka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan lokacin da ka tashi da kwana ya dace da kayi arwalla, to abin da yake bayyana arwallar tana wadatarwa ita ma.
An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da hadisi yake nuna. To da ya ce falyastanthir, wannan umarni ne. Malamai sun tattauna wajibi ne ko mustahabbi. Jumhurin malamai suka ce wannan babi ne na mustahabbi, babi ne na mustahabbi. Wa anhu, an karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa idza stayqadha ahadukum, ko ka yi haka a can da ya ce akwai a wata riwaya wadda طيب مجي. وعنه رضي الله عنه إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده، متفق عليه. يتي وهذا لفظ مسلم. A wannan riwaya din annabi ya ce idan ɗayan ku alaihi salatu wassalam ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga kwana, fala yaghmis yadahu, kada ya tsoma hannun shi fil ina'i a cikin kwano, hatta yaghsilaha thalathan, sai ya wanke hannun nan nashi so uku. Fa innahu, dan shi mutuma, la yadri, bai san ba, aina batat yaduhu, ina ne hannun shi ya kwana. Wa hadha lafzu muslimin. Malai ce wannan hadisi shine lafazi na al-Imam Muslim, wannan lafazi na al-Imam Muslim. Kenan shi kuma wannan hadisi abin da yake nunawa, idan ka tashi daga kwana, kar ka zo ka tsoma hannunka cikin wani kwano ko cikin wani mazubi har sai ka wanke hannunka so uku, dan baka san da ka kwanta ɗin nan ba ina hannunka ya shiga, sannan baka san ba mi ya hau hannun naka. Duk akwai yiwuwar wannan. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya baka mahita, yake cewa to idan ɗayan ku ya tashi daga kwana, kada ya tsoma hannun shi cikin kwano sai ya ainihin wanke hannayen nan su. An fahimci wannan? To wannan hadisin shine a wata riwayar aka ce ay marratayn aw thalathan, so biyu ko uku. Ha, ba wancan ba, wancan shi so uku ne gare shi. An fahimta? Hadisan suna kusa da juna ne, wancan din sai ya shigo min, wannan din sai ya shiga min a can. Wancan hadisin falyastansir salatan shi so uku ne. An fahimci wannan? Wannan din shine riwaya ta zo a Nasa'i cewa ka wanke hannayenka so biyu ko ka wanke su so uku, ka wanke su so biyu ko ka wanke so uku. Tayyib. To shi ma wannan hadisi din malamai sun tattauna wani kwana ne in ka tashi. Mafi yawan malamai suka ce duk kwana, na rana ne, na dare ne, na sahi, ko ma wanne ne, saboda an ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi. Amma wasu malamai suka ce a'a, kwanan dare ne kawai. Me hujja? Suka ce fa innahu la yadri aina batat yadu. Suka ce albaitutatu kwanan dare ake gaya ma haka. An fahimci wannan? Amma sahihiyar magana shi da duk kwanan ka tashi zaka yi wannan, saboda me? Da kwanan dare da kwanan rana duk illa guda ɗaya ce, baka san inda hannunka ya kwana ba. Kenan akwai ittihadul illa, akwai ittifaqin illa din a cikin kwanan dare ne ko kuma a cikin kwana na rana. To a nan da annabi ce la yadri aina batat yadu, baka san inda hannunka ya kwana ba. To idan ka san inda hannunka ya kwana ba, tunda an ce ka wanke saboda baka san inda ya kwana ba, in ka san inda ya kwana ba, misali mutum ne ya zo kwana sai ya sa gan, yana tashi sai ya cire, kaga sai yana da tabbas ɗin hannun shi mai ba wani abin da ya taba shi saboda ya lulluɓe shi. An fahimci wannan? Ko mace ce ta sa lalle ta ɗaura, ta sa ledodi yadda mata suke, ta ɗaure ta kwanta, ta tashi ta cire ledodin, tahin hannunta ai tana da tabbacin ba abin da ya kai gare shi. Ana wankewa ko ba wankewa? A nan malamai suka ce to wankewa a nan mustahabbi ne, ba dole ba ne. Mustahabbi ne, ba dole ba ne, tunda dama wankewar tana iya zamantowa babi ne na tsafta, kuma tana iya zamantowa babi na ibada, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya maka wannan umarni. Malai cewa hada lafzu muslimin, wannan lafazi na al-imam Muslim. To ina ganin ya kamata mu kwana nan, saboda hadisan da ke zuwa kusan tare suke, suna bayani ne game da waɗansu matsaloli, lokutan da a gaban mu kuma bai da yawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.